Cin Allah ya tabbata a gare ku masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da mu. Washe gari tana wajen Ummi, amma baki ɗaya hankalinta bai wajen. Tana yi tana duba agogo, tun la'asar ta koma sashenta. Awanni suka dinga shuɗewa amma babu labarin dawowarsu. A haka dare ya cin mata, cikin daren ta kasa barci. Ta miƙe hankali daga ɗakin ta haura sama zuwa nashi ɗakin, ta tura ƙofa, ta kunna fitilar wayarta, ta haska makunni, ta kunna ƙwayayen ɗakin. A hankali ta ƙarasa bakin gadon ta zauna. Da idanu take bin ko ina na ɗakin da kallo, wanda ɗazun ta gyara shi fes, komai a killace. Wani irin yanayi take ji mai kama da kewa. Sai ta kudindine cikin bargo tana sakin ajiyar zuciya, ƙamshinsa take shaƙa har cikin ƙwaƙwalwarta. Juyi ta dinga yi daga farkon gadon zuwa ƙarshen sa. Haka kawai ta ji zuciyarta ta karye, kuka take so ta yi. Hawaye ne masu ɗumi suka fara ziriya saman fuskarta. Cikin haka ta ji wayar tana fidda sauti mai daɗi. Da fara ta tsorata, amma daga bisani ta tattara hankalinta ta janyo wayar. Babu suna akan lambar, amma sai ta ji zuciyarta ta tafi kanta ɗaga. Kara ta yi a kunnenta ba tare da ta ce komai ba. Baki bacci ba ko? Dama jikina ya bani hakan. Tsumammiyar muryarsa ta ratsa dodon kunnenta. Bai damu da ta amsa ba, ya ɗora da tambayoyinsa. Mai ya hana ki barci ƙarfe 1 saura na dare? Zuciyarta ta kuma karyewa da jin muryar shi, hawayenta ya ƙaru. San bata san kukan nata ya fara fidda sauti ba sai da ta ji aman muryarsa ya ɗan ƙaru. Saɓanin ɗazu da take kama da ta mai jin bacci yana faɗin, "Subhanallah, me ya same ki?" Rasa me za ta ce masa ta yi sai ƴar ƙaramar shashsheƙa da take fitarwa. To me za ta ce masa? Ta ce masa ta kasa bacci ko ta ce masa gidan ba daɗi? Duka saboda me? Saboda shi ko saboda wani dalili na daban? Idanunsa na lumshe daga can ɓangaren, yana sauraron shashsheƙarta. Cikin sanyin murya ya ce, "It's okay, ya isa, ya isa. Tunda ba za ki gaya min ba, ni bari na gaya miki. Saboda ke na kasa barci, saboda baki a kusa da ni. Tunaninki da kewarki tunda na zo ban ji daɗin garin nan ba. Ta yaya kika yi wa zuciyata ta'addanci har haka ba tare da na farga ba?" Shiru ta yi, kukan ya ɗauke tsaf tana sauraron sa. Ya ƙware wajen watso kalaman da yake taɓa zuciya. Wai da gaske ma da ita yake gaya wa haka, ko dai yaudarar ta yake son yi? Ke ma haka ne a zuciyarki uhum? Ya ambata cikin salon raɗa wanda ya sake hautsina ta. Baki ta turo kaman yana gabanta. Ni fa ba haka ba ne. To miye? Ya faɗa dariya na ƙwace masa wadda bai san ta fito ba. Jin shiru bata ce komai ba sai ya ɗora. Tunda ba haka ba ne, sai na bari sai wani satin na dawo. Dama aiki ne ya tsare mu yau ɗin ba mu dawo ba. Na gama komai kenan a hankali na taho daga baya ko da zuwa satin sama ne. Shiru ta yi, ƙirjinta na bugawa. Shikenan. Sai da safe tunda ba wani abu sabo. Ni fa ban ce ba. Ta yi hanzarin faɗa tana tsoron kada ya kashe wayar. Abin ya bashi dariya ya kuma burge shi tare da taɓa shi. Hakan dama yake son ya ji ko ya gani. Reaction ɗinta kawai ya wadatar da shi. To me kika ce? Ba komai, ta faɗa a shagwaɓe. To shikenan, muna hanya tomorrow insha Allah. Sai ya datse wayar daga haka. Wani sanyi ta ji yana ratsa ta wanda bata san dalili ba. Murmushi ya kubce mata, sai ta soma goge ragowar hawayen fuskar ta tana jin kunyar kanta kuma daga baya. Ya ta bari har ya gano ta? Oho, ita ma bata sani ba, ta baiwa kanta amsa. Sosai ta kwanta saman gadon tana yan tunane-tunane, zuciyar ta fes, kuncin da take ji ya ragu, da haka barci yayi awon gaba da ita nan cikin ɗakin shi saman gadon. Sallar asuba ce ta farkar da ita, sai da ta kammala sallar sannan ta sako ƙasa ta dawo wajen su Hamida. Tsokanar ta suka dinga yi kan ina ta gudu bayan sun san oga baya nan. Murmushi kawai tayi tana tuna abin da ya faru daren jiya. Mamakin kanta ta dinga yi, bata san me ya same ta haka ba. Bata damu ta yi wanka tun da wuri ba, zani ta ɗaura saman kayan baccin ta, ta zura hijabi suka fice tare da su Humaida ta gaida mutanen gidan. Hada-hada ta yi yawa a gidan kasancewar gobe ɗaurin aure. Babu abin da za su yi cikin gidan kasancewar komai na gidan da za a gabatar akwai ma'aikata waɗanda za su yi. Ƙarfe 10 ta koma ɓangaren nata ta kintsa ko ina, sai ga sallamar mai kitso da Anti da ta gaya mata za ta turo mata ita. Babu ɓata lokaci ta fara mata. Yar Maiduguri ce, ba ƙaramin iya kitso Allah ya hore mata ba. Ga sauri a wajenta. Cikin awa 2 ta gama yarfa mata shi wanda ya zauna akan ta kamar an saka shi. Baki ɗaya jelar ta kwanta gadon bayanta. Rabon da ta yi kitso irin haka har ta manta. Sannan kai tsaye ta wuce kicin ɗin ta. Samun kanta ta yi da tunanin me za ta tanadar masa wanda za ya burge shi. Murmushi ta saki sanda ta gama wasafawa mai za ta dafa sannan ta hau aiki. Awanni 2 kacal ta kammala, abinci iri biyu ta yi, ɗaya na baban ne, ɗaya na Almustafa. Tuwon alkama ta yi wa baban miyar karkashi wanda ya tuƙu sosai yana santsi. Ɗakin ta ta koma ta sheƙa wanka, sannan ta fito ta yi sallar azahar. Tana shirin fara shiryawa ta jiyo shigowar su Amira, saukowa ta yi jin Amiran na ma kwala mata kira. Wallahi tunda na shigo nake jin ƙanshi iri daban-daban, me kike girka mana ne haka? Zaki ci? Na waye? Yayanki mana, ta faɗa tana juya ido. Baki Amiran turfe, wallahi duk maitata na haƙura, wannan sanwa ta fi ƙarfi na.
Dariya Sumayyan ta saka ta haura sama tana faɗin, "Ina zuwa." Komawa ta yi ta shirya cikin kwalliyar atamfa peach ce da adon yellow. Fitar riga da skirt wanda aka yi masa wata iriyar wafa. Ta zauna ta tsara ɗaurin ɗankwali tamkar head tie ɗin amare. Ya zauna ɗan a kanta. Cas cas kayan suka mata kamar a jikinta aka ɗinka. Ta bi jikinta da turare ta feshe shi sannan ta sauko. Babu wanda bai tanka adon nata ba har suka sanya ta dariya. Har misalin 4:30 na rana hira sosai suke wadda ta ɗauki daɗi matuƙa ta sake a cikinsu ana kwasar chapter. Turo ƙofar falon da aka yi shi ya mai da hankalinsu wajen. Almustapha ne sanye da straight leg da long sleeve shirt, kafan shi sneakers ne baki, idanun shi saye da glass mai haske wanda kana hango ƙwayan idanun shi. Hannun shi soke a aljihunsa, kafaɗar sa rataye da jaka. Tuni shiru ya ratsa falon, kowa ya kama bakinsa. Waɗanda suka cire mayafi suka fara lalubarsa suna yafawa. Tun da ya shigo idanun shi na bisa kanta, cikin izza take takowa har zuwa tsakiyar falon. Cikin izza yake takowa har zuwa tsakiyar falon. Baki ɗaya suka hau gaida shi, amsawa ɗaya kacal musu baki ɗaya ya haye sama. Tsam ta miƙe tana faɗin, "Ina zuwa." "A'a madam, sai mun ganki," in ji Humaida tana ƙyaƙyata dariya. Hararar ta Sumayya ta yi saboda shirin bata kunya da take yi, ta juya ta haye sama. Bakin ƙofa ta tsaya, gabanta na duka, wani farin ciki ta ji na mamayarta. Cikin zumuɗi da san basarwa ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Yana tsaye ya baiwa ƙofa baya, ko takalminsa bai cire ba bare a kai ga zama. Waiwayowa ya yi baki ɗayansa yana motsa bakinsa ya amsa sallamarta. Idanunsa duka suna kanta, wani abu ya ji na ratsa shi. Kyawun da ya ga ta yi masa ba mai misaltuwa ba ne tun daga kafafunta da ya sha lalle ja da baki ya ƙawata kafar bita da kallo ya dire a kafaɗarta wanda jelar kitsonta ta sauka. Takowa ya yi a hankali kamar mai san ɗaya ya tsaya gab da ita wanda tsayuwar bai da maraba da runguma. Tana niyyar buɗe baki ya riga ta. "Kin san zan dawo kika tara min waɗancan? Sauka ki sallame su idan ba so kike yi ayi abin kunya a gaban su ba. Ke za ki ji ba daɗi dan na fuskanci kunyar ki ta yi yawa ni ko a jikina." Daga kai ta yi ta dube shi sai ya kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta ɗauke kanta ta juya da hanzarinta. A iya zaman su kaɗai ta so mu fuskantar sa, ta so mu gane sauyawar yanayika a tare da shi. Fargabar ta ɗaya, me za ta gaya musu? Za ta ce su fita su bata waje? Riƙo ta ji yayi ta sake juyowa suka haɗa idanu. "Kada ki jima, ki zo ki shirya ni. Kayan jikina sun dame ni," ya faɗa a wani shagwaɓe. Wata bahaguwar kunya ta mamaye ta, sai ta ƙara wuta za ta fice kamar za ta hantsila. Haka ta dinga sauka har ta kai ƙasa. Wayan ta ga falon babu kowa. Wani daɗi ya kama ta dan bata san me za ta ce da su ba. Abinda bata sani ba shine tana hawa saman Amira ta dube su. "To ƴan mata, ni fa warewa zan yi wallahi. Tunda mai gu ya zo gwara mu bashi waje tun bai kore mu ba da kanshi. Ai na ga take taken shi zai aikata kaɗan daga aikinsa," in ji Shukura. "Ni kam dama wai haka yake yi ya man," in ji Humaira. Dariya Amira ta saka. "Ai ya fi haka ma. Sarari ne bai samu ba sai yanzu. Yana auren wancan icen ina za mu sani." Dariya suka sheƙe da ita sanda suke ficewa daga sashen dan baki ɗayan su haushin su suke ji. Girman kanta da ɗagawarta sun girme ta. Da ta tashi baya ɗauki daidai da ita. Ganin babu kowa ya sanya ta juyowa ta koma. Har yau still dai bai yi komai ba, sai dai wannan karan yana zaune ne bakin gado. Ƙarasowa ta tana taku cikin wani salo har ta iso gaban shi. Ta duka baki ɗaya da zumar cire masa takalmin kafan shi tana gaida shi, wanda hakan ya baiwa ƙirjin ta raman fitowa. Ɗif ya ji tunaninsa ya ɗauke, ya ci gaba da morewa kallon ta har ta gama fidda masa takalmin da safa. Ta miƙe da niyyar haɗa masa ruwan wanka sai ya fusgo ta ta dawo saman cinyarsa ta zauna. Ya soma shinshinar wuyanta yana cewa, "Ƙarya kike wallahi. Kin daman da kuka sannan na dawo ki gaza duban ƙwayar idona na ga yadda kika yi missing ɗina ko lakca ɗin tamu bata zo nan ba," ya ƙarasa faɗa yana zura hannun shi cikin rigarta, muhallin da tun ɗazu da ta tsugunna ya tsone masa ido. Ya faɗa yana shinshinar jikinta. Ƙamshinta na tafiya da tunaninsa, tsam ya haɗe ta da jikinsa yana magana can ƙasa. Tell me, yaya kika yi missing ɗina?" "Ni ma ban sani ba, ban san da zancen ba," ta furta a tausashe idanunta na lumshewa. "Kin kasa cin abinci saboda ni, ko ki dinga jin ki wani iri saboda ni. Oya, tell me, gaya min gaskiya, kada ki ƙarya." "Yes, duka na kasa. Na kasa." "Why? Me dalili?" Ya sake tambayar ta idanun shi a lumshe cike da shauƙi. "I don't know, ban sani ba." "So ne?" "No," ta faɗa tana jan kalmar cikin jin kunya tare da tura kanta a wuyan shi. "Na ce kada ki min ƙarya fa, tashi ki gaya," ya faɗa yana ƙoƙarin haɗe fuskar su waje ɗaya. Goshin su ya haɗe kamar yadda tsinin hancin su ya haɗe. Suka fara musayar numfashi. Muryar ta a sanyaye ta ce, "Ka ce kai ma baka iya komai. Kai ma baka iya komai. Kai ma so ne?" "Ya. Feeling ne da ke yawo cikin zuciyata da ban taɓa jin makamancinsa ba.
So that na yarda so ne. So ne unexpected. Nauyar ajiyar zuciya ta sauke, abu guda suka ji a cikin zukatansu lokaci guda. In dai ko haka ne, ita ɗin ma so ne, amma ta yaya zuciya ɗaya ke iya son mutum biyu? Ta so Muktar yanzu kuma Almustapha, sai dai idan ta yi rantsuwa ko kafara ba za ta yi ba. Abin da take ji a yanzu ba ta taɓa jin sakan wata halitta ba. Ba mamaki dalili kenan da ya sanya ta gaza gane me ke damunta. Why you keep silence? Kai ta girgiza duk da fuskar suna haɗe waje ɗaya, tana kuma sauke numfashi. Babu komai. Akwai, na sani. Ba zan ji irin wannan abin ne kaɗai ba at the first time in my life. Idan baki sani ba, lissafo min me da me kike ji. Ko yaya, ko yaya ina son na ji wani abu mai daɗi. Lafazi mai daɗi kamar yadda sauran maza ke ji. A hankali ta soma lissafa masa kamar mai koyon magana. Tsoro, kunya, nauyi, tausayi, kewa, son ganinka, damuwa, faɗuwar gaba. Sai ta yi shiru tana jin numfashi wanda ke cakuɗe da nashi numfashin da ƙamshin lallausan turarensa. Yana mata kwarjinin da ba za ta iya kammala faɗa masa ba. Murmushi ke fita daga fuskan shi. Dukkan waɗannan sun tabbatar masa akwai wani abu mai girma da ke son wanzuwa cikin zuciyarta dangane da shi. Dan kada ya matsanta mata da yawa, sai ya janye fuskar shi daga tata. It's okay, hakan ma ya gamsar da ni. Haɗa min ruwan wanka kafin a kawo min abincin da na yi oda. Sai ta kwaɓe fuska tana duban shi. Abinci na jiran ka, no need sai ka yi oda, ta faɗa tana niyyar shigewa toilet ɗin. Murmushi ya sake kuɓuce masa, binta yayi da kallo har ta ciki. Ba shakka akwai bambanci. Akwai bambanci wanda kullum sai ya ga wani sabon abu. Tunda suke da Su'ad bata taɓa jera abinci yana jiransa ba. Duk da oda yake, amma ganda take kafin ya fito ta fidda komai daga bag ɗin shi ta ajiye masa inda ya dace. Yana shiga wanka ta yi hanzarin ficewa ta ɗauki abincin baba ta kai wa anti mama kan ta bashi. Sannan ta juyo ta dawo, sai dai ta yi nawa saboda tana tura ɗakin ta gan shi har ya fito. Gugun shi ɗaure da tawul yana shirin soma shafa mai, sai ta ɗauke idonta. Ina kika je? Na je gaida baba ne. Amma dai kin gani gidan a cike yake har da maza ko? Sai ya ɗan ja tsaki. Ban jin gidan nan za ya zauna. Ki shirya za mu ba su waje. Idanu ta fidda tana son tambayar sa inda za su. Sai dai ta ja bakinta ta yi shiru, ta ƙarasa inda yake zaune gefen gadon, ta lakato man ta soma shafa masa. Ɗaya daga cikin lecture ɗin da ya yi mata, duk inda ta motsa binta kawai yake da kallo. Baki ɗaya ta kashe masa jiki, sai ya miƙa hannu ya karɓi man yana cewa, bar shi kawai, kasala kike saka min, je ki shirya. Bana son magariba ta yi mana a nan. Bata jima da yin wanka ba, amma ta fuskanci mai muradin hakan ne, shi ya sanya ta juya ta koma bayi. Ta cika turaren wanka a ruwan ta sake wani wanka. Sanda ta fito bai saman, tuni ya sauka ƙasa. Bai iya jira ba yayi saving kansa ya fara cika tumbinsa. Daɗin abincin ya dinga zagayawa wata duniyar da shi. Cikin minti ƙalilan ta shirya cikin riga da skirt na lace, ta yafa mayafi, heel shoes ne a ƙafarta, yana zaune saman kujerar, ƙarar takalmin ta ya sanya shi ɗaga ido. Ba ƙarya ta yi kyau, komai ta sanya kyau yake mata, sai dai wani kishin ta ya rufe shi. Gani yake idan ta fita haka kowa ma kalle ta zai yi. Ba zai iya barinta ta fita hakan nan ba. Da idanu ya mata nuni shigar ta bata masa ba. Ta kalli jikinta sai ta juya ta koma sama. Ta fidda kayan jikin nata tana tunani. Bangaren atamfofi ta nufa ta ciro wata sufa. Kalarta ta yi kyau ƙwarai, ita ma riga da skirt ne masu fidda shape ƙwarai. Sai ta fitar da lafaya wadda ta dace ƙwarai da atamfar ta nannaɗe jikinta tamkar yar Maiduguri. Takalmi da jakarta mahaɗin juna ce. Takalmin na da tudu maimakon na ɗazu mai tsini. Sak ta fito a bahaushiyar Kanuri tun kafin ta gama naɗa lafayar. Wajen nan naɗo ta baya hannunta ya gaza kaiwa, tana yunƙurin janyo inda ya naɗe ɗin, ta hango shi cikin madubin. Ƙarasowa yayi ya sanya hannunsa ya juyo da ita tana fuskantar juna, da kanshi ya ƙarasa naɗa mata sannan ya ja baya. Rungume da hannun shi yana kallon ta, yana matuƙar son ta yi shigar arewa. Shigar na burge shi wani lokaci har ta fita a baya kyau. Kwalliya na burge shi, wani ɓangare ne na abin da yake so a wajen matarsa. Kasa daurewa yayi ya haɗa yatsan shi manuni da babban ɗan yatsansa, a hankali ya furta, "Kin yi kyau." Murmushi ta sakar masa tana sakala jakarta suka jero suka fito lokaci lokaci yana satar kallonta. Ko ina mutane ne ke kai kawo na sabgar shi, sai dai duk inda suka gifta sai sun wabci ganin wasu, su burge wasu, masu hasada kuma su tanka. Kacibus suka yi da Fahariya wadda ta fi Sumayya da kallo. Tuni Almustapha ya gaba abin shi. Dama idan bai so ba ba shiga shirgin ta yake ba, har gwara Ni'ima yana ganin yanayin halayyarta da hankalinta ya bambanta da na wannan. Suka gaisa a mutunce cikin ganin mutuncin juna. Fariya kam sai ya ga dama don bai ɗaukar raini ko wargi, yanayin nasu ya burge ta. Sai dai haka kawai kishin Sumayyan ya soke ta. Fuskar Sumayyan da fara'a ta ƙarasa wajen ta tana faɗin, "Ina yini maman Hibba?" A yatse na kamar wadda aka yi wa dole ta amsa da, "Lafiya, ya kike?" "Lafiya ƙalau wallahi. Tunda kika iso ba mu samu mun haɗu ba sai su Hibban na gani." "Oh Allah. Ina ciki ina hutawa.
To yayi, ki gaida yaran, ta faɗi tana juyawa saboda ganin yanayin Fahariya yayin da ta bi su da kallo. Ba shakka ba haka aka so ba, ƙanin miji yafi miji kyau. A da tana kishi da Su'ad wadda mijinta ne kawai yafi nata mijin komai da komai, a yanzu kuma sai ga wadda mijin nata yafi nata. Hakanan ita ɗin ma ta fita. Shi ya buɗe mata sai da ya tabbatar ta shiga ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga wajen shi. Hakan ya tsaya wa Fahariya a wuya. Su'ad suna ɗan ɗasawa wani lokaci, rashin jituwarsu ya fi yawa, amma sai gashi yau tana taya Su'ad ɗin kishi. Ya aka yi ta sake haka ta faru? Lallai bari ta iso, ta faɗa a ranta tana yin gaba ta bar wajen. Yana yunƙurin ta da motar ta ce, su Ummi fa ba su san ba ma nan ba. Sai ya tada motar sannan ya amsa, ba ruwansu da mu, we are free. Baki ɗaya gidan ya tafi da ita. Kaf rayuwarta bata taɓa katarin shiga gini irin wannan ba. Gida ne wanda idan ba ku manta ba yake mallakin Almustapha, wanda babu wanda ya san da zaman gidan ban da shi ɗin. A hankali suka dinga ratsawa, ba su tike ko ina ba sai lafiyayyen bedroom ɗin shi, wanda kusan dukkan abin da ke jere a ciki kama daga furnitures da sauransu ba daga Najeriya ya fito ba. Bedroom ne wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa mallakinsa ya san abin da ake kira da tsari. Dole tsarin ɗakin ya burge ka. Komai na ciki fari ne ƙal, tun daga ƙwayaye, bedlam, fenti, kayan gado, labulaye, bedsheet, sofa guda biyu, table na glass, tiles da rug da ke ajiye can gefe guda. Hatta da ƙofar bayi zuwa ga AC ta girke da ke tsaye kusurwa daban ta ɗakin. Tattausan ƙamshi da sanyi mai daɗi ke gauraya ɗakin. Ya matuƙar burge ta, tana tsaye idanunta na kan tafkeken frame mai ruwan gold da aka rubuce Ayatul Kursiyu da wani daura da shi da aka rubuta addu'o'in bacci kala-kala. Ya ƙaraso gare ta ba tare da ta sani ba, a hankali ta maido kanta gare shi. Babu wani space a tsakaninsu, baki ɗaya ya haɗe shi. Bata san me yasa yake son rutsa ta haka ba. Bai san nauyin da yake haifarwa zuciyarta ba. Jikar hannunta ya saɓule ya ajiye gefe guda. Ya sa hannun shi duka biyun ya riƙe kafaɗarta cikin sanyi ya ce, "Welcome to my world." Murmushi na fita saman fuskarsa. I wish zan samu wani gagarumin abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Murmushin ita ma ta saki, hannunta ya kama yana duban lallanta. Ya miki kyau, but daga yau jan kawai nake so. Ya fi lafiya ya kuma fi miki kyau. At the first time da na ga wannan abin hannun wata kusa da ni sosai kamar haka, yana muku kyau. Insha Allah, ta faɗi sai ya saki hannun ya zame ɗan kwalin kanta. Hannun shi ya ɗora saman kitson yana shafawa. Wow, masha Allah, ya faɗa har cikin zuciyarsa saboda yadda kitson ya burge shi. Ya jima bai ga kitso haka ba kan mace, har ya manta cewa mata na kitsa. Inda ya ƙarasa girman shi dai ba kitso suke ba, haka matar shi a nata ganin kitson wani ƙauyanci ne. Ta fi ganewa ta je a sanya mata gashin da za ta yi fakin tamkar nata. Haka ya zarce da warware mata lafayar da ke jikinta tana tsaye idanuwanta a lumshe, sannan ya janye ta zuwa ni'imtaccen gadon shi wai ta zo ta nuna masa yadda aka yi kitson. Daga nan labari ya sha bamban. Yana zaune abinsa hankali kwance kan kujerun da ke falon kamar wanda bai san da duniyar kowa ba, kamar wanda san bai da niyyar zuwa ɗaurin auren ma. Zirga-zirga take tsakanin kicin da dining area cikin wani haɗaɗɗen lace da aka yi wa ɗinkin buba. Duk inda ta gifta idon shi na kanta, shigar ta yi masa. Shi bai ƙi su ita zama a hakan ba, san baya son su je gidan dan ya tabbatar zuwa yanzu hayaniyar da ke cikin gidan sai Allah. Baki ɗaya hankalinta ya soma yin gida, awa 1:30 ya rage a lokacin ɗaurin auren yayi, amma ta ga shi kamar mako a jikinsa. Sai da ta kammala ta tako gaban shi ta rusuna. Breakfast ɗin ya zama ready. Am saura awa 1:30 fa lokaci yayi. Kan shi ya murgina yana sake kashin gida. Ko da babu ni, ai ba za a fasa ɗaura auren ba. Ban amshi waliccin kowa ba. Kai ta rausayar ta miƙe sai ya janyo ta cikin jikinsa ya soma shinshinar ta. Ya sa hannu ya ture ɗan kwalinta yana shafa jelar kitson. Kin yi kyau, wannan kitson ya yi min. Sai ya soma yamutsawa, wayar shi ita ta kashe masa ƙudurinsa. Ummi ce ke kira sai ya gyara zaman shi. Ta tambayi lafiya ne saboda ta aika sashen ana ta bugu ba buɗe ba. Ya ce komai lafiya. Bata tsaya jin komai ba ta ce to alhamdulillahi. Ta katse kiran, dama lafiyar take son ji. A kasalance ba dan ya so ba ya karya sannan ya koma ɗakin dan ya shirya. Ta yi ready hatta da mayafinta na yafi a jikinta. Takun shi ta ji a hankali ta ɗaga kanta. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ta ambata har bakinta na motsawa. Sanye yake da shadda fara ƙal, ɗinkin ta zarce sai walainiya take. Hular kanshi baƙa ce kamar yadda takalmansa na kamfanin Batozi Half Cover yake baƙi. Agogon fata da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi ma haka. Karan farko da ta soma ganinsa cikin shigar manyan kaya haka. Kasa daina satar kallon shi ta yi har ya ƙaraso gabanta. Mu ce ko? Ya tambaye ta, ba musu ta miƙe ɗin tana niyyar gaba ya riƙo ta. Wallahi biki isa ba. You have to say something. Na lura shigar na burge ki. Na yi saboda ke ki ce zaki wani fuske? Yadda yayi kicin kicin ya so ba ta dariya. Masha Allah ta yi kyau. Ita ta yi kyau ko ni na yi? Kai ne.
Allah ya cece ki, yau da babu inda zaki fita har sai jibi za mu bar gidan nan, ya faɗa yana yin gaba. Ta biyo bayan shi tana sakin murmushi. Tabbas ba ƙarya yayi kyau. Sai ta tuna yadda Su'ad ke kishinsa duk sanda ake sha'ani cikin gidan, ba ta so ta ga ya gifta don kada a kalle shi. Haka za su ratsa gidan kenan. Ƙarfe 9:30 taxi da ke zirga-zirgar kai jama'a daga airport zuwa gidajensu ta sauke Su'ad ɗin ƙofar gidan Baba Prof. Ta kira layin Almustapha tana son shaida masa a zuwa ɗauke ta don abun kunya ne tana matar fitaccen mutum kamar Dr. El Mustapha ta shiga motar haya. Har ta gode Allah bai ɗaga ba. Dole daga ƙarshe dai ta ɗauki drop ɗin motar ta kawo ta gida, wanda ta mance one last da ta shiga motar haya a rayuwarta cikin Najeriya, ko da America ne sai ta kama take shiga ɗin. Tun daga harabar gidan take ganin al'umma, sai dai babu wanda ya ishe ta kallo. A haka ta dinga ratsawa ɗauke da jakar ratayen ta ƙatuwa. Ko baba mai gadi da ya matso yana mata sannu da zuwa, da niyyar kuma amsar jakar hannunta ya kai mata ɓangaren ta, ka ba wai don mutuncinta ba, saboda daraja da girman baba da Almustapha ne. Wani matsiyacin kallo ta watsa masa tana tsartar da yawo. "Kada ka soma matsowa inda nake, bastard," ta faɗa tana wucewa ciki. Kusan duka waɗanda ta taras 'yan zafin kai ne, saboda haka ba wanda ya kula ta har ta shige ɓangaren ta. Hakan ya mata ciwo, dama ga zargi fal cikin ranta, sai take ganin da gayya aka mata haka. Sauyin yanayin ƙamshi da ya samu falon ya tabbatar mata da zarginta na ba shakka Almustapha na Abuja kuma tare da yarinyar, tunda ta kira layukansa na nan ƙasar duka sun shiga, waɗanda a baya idan bai Naija layinsa baya shiga, sai dai ta gwada na wata ƙasar. Kai tsaye ta nufi saman shi, ta tura ɗakin ta shiga. Yace ɗakin yake, sai dai shi ma akwai cakuɗuwar wani ƙamshin bayan ƙamshinsa da ta san shi da shi, wanda ba ta raba ɗayan biyu, ƙamshin yarinyar ne. Kishi ya lulluɓe ta. Wai ya aka yi haka ne? Me yasa ta tafi har ta ba su sararin cakuɗuwa da juna haka cikin kwanciyar hankali? Me yasa bata zauna ba? Ta ɗaga musu hankali, kowa ya ƙwaci Almustafan idan zai iya, wanda tana da tabbas ita ke da nasara saboda tana da gogewa da wayewar da za ta iya aiwatar da haka. Yanzu ma ai bata makara ba a cewarta. Sai ta ja ƙofar ɗakin ta rufe, ta nufi nata ɗakin. Komai yayi ƙura, bata jin za ta iya amfani da ɗakin, dole ta samu ma'aikatan gidan su gyara mata. Saboda haka ta koma ɗakin Almustapha ta sake wanka, ta shirya cikin wando wanda daga sama yake a ɗame, daga ƙasa kuma wajen ƙafafun ya buɗe sosai. Riga ta sanya spaghetti hand wanda ta ɗame ta daidai jikinta. Gashin da ta taje ta ɗaure shi, sannan ta janyo takalmanta masu tsini haɗe da igiya kamar za ta tsokale idanun duniya ta ɗaura. Yar hula ta samu ta sanya akan ta wai don idon jama'a, sannan ta fece jikinta da turare, ta sauko ƙasan tana fatan shigowar Almustapha ba da daɗewa ba don daidaita tsakaninsu. Gab da za ta fice suka yi kacibis da Fahariya tana shigowa. Baya suka ja suna wa juna kallon kallo. Tsaf Fahariya ta ƙare wa kayan jikinsu a kallo. Ta san ko na kowane kamfani ne, ba zai wuce Armani ko D&C ba, don ba ta siyan kaya a kamfani mai arha. Lallai Almustapha ya tsaya mata, Fahariyan ke rayawa a ranta. Waskewa ta yi. "Ai na ga shigowarki, na ce bari na leƙo mu gaisa. Ban tsammaci zuwanki ma bikin ba, ba shine ya kawo ni ba. Da alama kam, tunda na lura kamar ma baki san mai gidan bai sashen ba." Idanu ta dubi Fahariyan da shi, "Tun yaushe?" ta tambaye ta. "Jiya da dare sun fita shi da amaryarsa." Wani kunci ya ziyarce ta. Ina ya ɗauke ta suka tafi? Wato ma ba su kwana gidan ba? Bai taɓa mata haka ba, duk yadda ba ta ƙaunar zaman gidan. Da kyau Almustapha, ni Almustapha zai wa haka? Ai kwaɗan ma kika gani. Matuƙar biki sanya himma kin fidda ta daga gidan ba. Ni ga tawa nan ta zamar min ciwon ido. Ba ta haihuwa amma ta fi ni fawa da fada wajen mai gida. Sai kin yi kamar kina yi, ta faɗa tana juyawa ta fice. Burinta ya cika, dama so take ta tura mata takaici, ta kuma samu nasarar haka. Da ƙyar Su'ad ta iya jan ƙafarta ta fice saboda neman masu mata gyara. Kishi da baƙin ciki ya cika mata zuciya. Yaushe har ta yi wannan saken da har wata ke watayawa da Almustapha ta yadda ta ga dama? Duk da cunkoson masu wucewa gidajen amaren ɗaurin aure, hakan bai sanya shi tsaida da motar waje ba. Daidai da ya dangana da parking space wanda tuni ya yi wa direban sa waya ya zo ya same shi a nan ya kai shi inda za a ɗaure auren. Kashe motar yayi, ya jingina da kujerar yana duban ta ƙasa-ƙasa, sai da ya gaji dan kanshi sannan ya buɗe bakinsa. "Ki je, but ban son ki cika yawo cikin gidan nan. Nan da awa ɗaya na san gidan zai sake cika da mutane. Ki zauna gu ɗaya." Kai ta kaɗa tana mamakin shi. Wannan tsananin taka tsantsan duka na meye? Hannunta ta ɗora za ta buɗe ƙofar motar, ya hangi gungun angwaye tafe cikin shigar babbar riga. Hayaniyar su na ta tashi. Bisa dukkan alamu yanzu za su wuce wajen ɗaurin auren ne. "Wait," Ya faɗa yana miƙewa daga jinginar da yayi. Haka kawai ran shi ya ɓaci da ya hango Alƙasim a cikin su. Ita ɗin ma ta gan shi, ta gane kuma me yasa ya tsaida ta. Sai da suka wuce sannan ya ce, "Mu je," ya furta yana cire belt da ke ɗaure a jikinsa. Ya buɗe murfin motar, ita ma ta buɗe, ya zagayo suka daidaita kafaɗa, kana suka jera. A hankali ta ɗaga kai ta dube shi sanda ta hangi Su'ad na takowa. Jack Su'adan ta tsaya, sannan ta canza direction zuwa inda suke. Kanta ta ɗaga ta dubi Almustapha, sarai shi ma ya ganta, amma sai ta lura da cewa ko a jikin shi ba wani yanayi nashi da ya sauya. Hasali ma hannunta da ya kama bai saki ba. Suka ci gaba da takawa, Su'ad ita ma na takowa zuwa nahiyar da suke, idanunta ƙur bisa kansu duka su biyun. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba.